Ƙara tashi sama adadin farashin ya yi a watan Oktobar nan zuwa kaso 33.88 daga kaso 32.70 a watan jiya na Satumba a Najeriya. Wannan dai sabuwar ƙididdiga ce da hukumar NBS da jaridar Punch ta wallafa, inda rahoton ya ce an samu ƙarin kaso 1.80 a cikin wata ɗaya. A duk wata-wata adadin hauhawar farashin kayayyaki a cikin watan Oktoba na shekarar 2024 ya kasance kaso 2.64, wanda ya kai kaso 0.12 fiye da adadin da aka samu a watan Satumba na shekarar 2024 na kaso 2.52. Sai dai hauhawar farashin abinci a watan Oktoba na shekarar 2024 ya kasance kaso 2.94 da ke nuna karuwar kaso 0.30 idan aka kwatanta da adadin da ake da shi a watan Satumba na shekarar 2024 na kaso 2.64. Kayan abincin da hauhawar farashin ya shafa sun hada da man girki, cefane, nama, garin masara da na dawa, shinkafa, burodi da dai sauransu. Rahoton ya ce hauhawar farashin kayayyakin abinci na shekara-shekara na watanni 12 da suka ƙare zuwa wannan watan na Oktobar shekarar 2024 ya kasance kaso 38.12, wanda ya karu da kaso 11.79 daga wanda aka samu a watan Oktoba na shekarar 2023. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya dai ya samu sauye-sauye sosai a cikin wannan watan na shekarar 2024, inda yake hawa ya kuma sauka. Wannan tashin gwauron zabi ya samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayan abincin da sufuri biyo bayan cire tallafin man fetur da kuma ci gaba da faduwar darajar naira, wanda ya hada da rashin tsaro da ambaliyar ruwa da ke addabar al'ummar ƙasar kamar yadda masana suke ambata. A farkon wannan shekara hauhawar farashin kayayyaki ya kai 33.2 a cikin watan Maris, biyo bayan adadin watan Fabrairu na kaso 30.7, sai watan Yuni ya tashi zuwa kaso 34.19, mafi girma ciki kusan shekaru 30. Kafin a samu sauƙi kaɗan a cikin watannin nan da suka biyo baya bayan samun yabanya mai kyau a damina. Ana haka kwatsam wannan farashi ya ƙara tashi a watan Satumba. Shi kuma wannan tashin farashin ya samo asali ne sakamakon sake tashin farashin man fetur, inda farashin man ya tashi daga naira 980 zuwa kusan naira 1,050 kan kowace lita a jihohin Lagos da ma fiye da haka a wasu jihohin na Najeriya. Ana hasashen cewa tashin farashin na iya kaiwa kaso 35 zuwa watan Disamba. Farashin abinci musamman ya ba da gudunmuwa sosai a cikin hauhawar farashin, inda hauhawar farashin a watan Satumba ya tashi zuwa kashi 37.77, wanda ya karu da kashi 25 da kashi 37.52 na watan Agusta. Abubuwan da masana suka yi hasashe cewa su ne Ummul aba'isin tashin farashin kayayyakin su ne rashin tsaro, tsadar shigar da kayan gona da ambaliya a cikin yankuna masu samar da abinci da dai sauransu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.